Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumi Adam A. Zango ya fara samun sauƙi. Cikin wani gajeren bidiyo da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, an gan shi da bandeji a kansa da kuma kafarsa. A wasu sakunan da Adam A. Zango ke wallafa a shafukansa, ya nuna cewa ya samu sauƙi. Yayin da yake saka bidiyon a shafinsa na sada zumunta, ya rubuta cewa: "Ina godiya da addu'ar kuma soya, Allah ya saka da alheri." Jarumi Adam A. Zango dai ya ce ya samu sauƙi bayan haɗarin mota da ya risa da shi a hanyar komawa Kaduna daga Kano. Hatsarin ya auku ne cikin dare a kwanar Ɗan Gora, kuma rahotanni ya nuna cewa an kai shi asibitin garin Kwankwaso, daga nan kuma zuwa wani babban asibiti. Jarumi ya ja hankalin masoyansa da su kwantar da hankalinsu a shafukan sada zumunta, kasancewar yana samun sauƙi. Kanin Adam A. Zango wadda suka yi hatsari tare, wato Kabiru Zango, ya yi bayani kan yadda suka yi hatsarin.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Abdullahi Zango. Ni ne ma nake driving ɗin motar nan. Muna cikin tafiya nan daidai kafin ka ƙaraso daga tsalle kaɗan. Sai kawai ni abin da na gani wata mota ce, saboda ina tunanin kamar su suka fara yin accident. So kawai gani ne motar tana juyawa a gabana. Tana juyawa, tana juyawa haka, sai na taka birki, na ga ina zan shiga motar, sai na kauce. Kauce wanda na yi na sauka ta can in fice, shi ma wancan mai mota ya sa ya kawo zuwa gabana. Kawai sai muka take shi. Daga nan ma ni kawai ban san ya aka yi ba, kawai gani ne an ɗauke mu. Ana ji ne lokacin ana samu a mota, ashe wasu sai suke cewa mun kai 20 minutes ana neman motar da za a ɗora mu kai mu asibiti, ba a samu. Sai can aka samu mota, shine aka ɗora ma mota. To lokacin da ake ɗora ma mota ne ma ni na farfaɗo, shine na gane ashe mun suma ne.
Kamar dama ku nawa ne a cikin motar?
Mu uku ne, da ni da shi yayan nawa, sai kuma Oga Abdul. Eh, mu uku ne.
To kamar zuwa yanzu wani irin yanayi za a ce kuke ciki gaba ɗayan ku ko uku nan, za ka yi magana a madadin ku?
A yanzu za mu ce gaskiya alhamdulillah. Shi ne dama ya samu rauni a ƙafa da kuma kai, saboda ya daki ya tafi gaban gilas haka, ya daki gilas. Sai ni kuma ƙafa ne da gwiwa da ƙafa. Sai Oga Abdul shi kuma shine ƙafa, shine wanda bai ci ciwo sosai ba ma a jikinmu. Amma ko dukanmu alhamdulillah.
To kamar wani saƙo kake da shi ga al'umma dangane da labarai da suke ta yawo kan yadda wannan hatsari ya faru?
Saƙon da nake da shi shine su yi haƙuri, su tabbatar da abu, ba wai su ta jin jita-jita ba. Wancan dama sai komai yanzu na rayuwa na idan ya zama na social media sai an yi haƙuri, sai kuma mutum ya zama na tsatsi. In ba haka ba ma yanzu za a zirma ka, yanzu sai a ce maka yanzu akwai wanda suka ce ma ya mutu, akwai wanda suka ce kanshi ya fashe, wasu sun ba abin da ba faɗa ba. So ka tabbatar da abu tukuna, kawai kar ka ji magana an faɗa kai ma ka je ka yaɗa, sai ka tabbatar sannan sai ka ɗora gaba. Amma dai lafiya ƙalau, ko da aka yi accident ɗin, eh, an yi accident ya faɗi, kanshi ya ji ciwo, an ɗauke shi mun je asibiti, lafiya ƙalau. Ko ma yanzu yana cikin ƙoshin lafiyar shi, dukkan mu kowa lafiyarsa ƙalau. Kawai dai rauni ne an samu, amma duk wanda ya ga motan tunaninsa ma ba a ma fita a wannan motan ba ko kuma an kararre, amma ba wanda ya karya shi.
Kamar dama daga ina kuka fito kuma ina kuka dosa ne?
Daga Kaduna muka fito zuwa garin Kano.
Ɗaya daga cikin hidindimun sallah kenan kuka zo nan Kano?
Insha Allah, wasan sallah da na Umar Big Show da ya shirya na me yake da suna ne ma, Wayo Challenge. Eh, shine dama wasan da ake ta talla a garin Kano.
Rahotannin da aka samu da ya tabbatar da cewa wasu jaruman Kannywood sun gamu da hatsarin mota kan hanyar Kaduna zuwa jihar Kano. An tabbatar da cewa daga ciki akwai fitaccen jarumi Adam A. Zango da wasu jarumai da suka haɗu da ibtila'in a hatsarin mota. Abdul M Sharif ne ya tabbatar da haka a shafinsa na sada zumunta. Hatsarin mota na ci gaba da lakume rayukan 'yan Najeriya da dama, wanda ba za a iya misalta adadin wadda suke mutuwa ba. Wasu masana na ganin hakan baya rasa nasaba da rashin kyawun hanya, wadda na ɗaya daga cikin manyan dalilan hatsarin. Sannan akwai ganganci daga direbobi da ke tuƙi a manyan titunan Najeriya, wadda su ma suna ba da gudummawa. A kwanakin nan wasu 'yan wasan jihar Kano sun kamu da mummunan hatsarin mota inda 21 suka rasa rayukansu. 'Yan wasan Kano sun mutu ne a wani hatsarin mota da ya risa da su a hanyar dawowa daga jihar Ogun bayan kammala gasa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan wasan sun gamu da ajalinsu ne bayan sun halarci gasar wasanni da aka yi a jihar Ogun. Wani jami'in hukumar wasanni ta Kano, Ado Salisu, ya ce mutum 19 suka mutu nan take, yayin da biyu kuma a asibiti. Da yake sanar da faruwar lamarin, Abdul M Sharif ya tabbatar da cewa lamarin ya zo da sauƙi, amma suna buƙatar addu'a daga jama'a domin samun sauƙi. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.